Abin da ya shahi.
Shi kuka kalla wannan gogewar tashi.
Sannan yau Najeriya ba wani ɗan siyasa duk faɗin Najeriya wanda ke da ƙuri'a miliyan 1 cikin aljihu ne banda Kwankwaso. Abin da ya sa
A Najeriya gaba ɗaya kana nufin ba wani wanda zai
In ka san shi sai ka gaya mani. Kwankwaso shi kaɗai ke da garanti na ƙuri'a miliyan 1 wanda a cikin wata huskar harkar siyasa. Ai muna da abin da muke ce ma karɓa karɓa, rotational presidency da kuma zoning formula, wanda Yarbawa su suka fara instigating ɗin wannan abin, aka zo aka yi geopolitical zones ɗin da aka yi guda shida.
Da aka ko a nan Sokoto kila za a iya samun cikin.
Sai ka faɗa min wanda ka sani wanda adda ƙuri'a miliyan 1 a jihar Sokoto.
Sanata Wamakko.
To ta ina yake da ƙuri'a miliyan 1?
Ba kana ganin mutanen Sokoto da ke mara mai ba za su iya bashi wannan
adadin? Ka magana ka yi ta da wani ba ni ba, saboda lokacin da Sanata Wamakko ya ci gwamna, aka ce ya ci gwamna ko kuma aka zaɓe shi aka sanar da shi shine gwamnan jihar Sokoto, ni a ce returning officer.
Masu kallo da sauraro a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake tarayya da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa. Shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Inda a cikin shirin da Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa muke lale katuttukan siyasa domin 'yan siyasa su shigo su buga shi, tare da bai ma 'yan siyasa damar fitowa domin bayyana kansu a matsayin jakadun alkhairi ko akasin haka. Har wala yau, shirin ya ɗori ne akan sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma sashe na 22 na kundin tsarin mulkin na Najeriya da ya haƙaƙe dama da kuma 'yanci na faɗa albarkacin baki tare da togaciyar cin zarafi ko suka ko kuma cin mutuncin wasu ko gungun jama'a ko kuma ɗaiɗaiku ba. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, inda a yau a cikin shirin muke tare da wanda ba bako ba ne a cikin shirin, fitaccen ɗan siyasa a wato yankinmu na jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Tsohon ɗan takarar gwamna a jihar tamu ta Sokoto, har wala kuma kwamishina karo kusan biyu ko uku zance a wannan jihar tamu ta Sokoto, har wala mataimaki na musamman a gwamnatoci da suka gabata. Mai sauraro, ina farin cikin gabatar maka da Honorable Dahiru Yusuf Yabo a cikin wannan shirin. Honorable, barka da shigowa.
Barka ka dai, Alhaji Nasir Jambuzu.
Kusan mun ta ƙoƙarin a tattauna tun bayan zaɓen 2023, Allah bai ba sai yanzu.
Mun ɗan tattauna kwanan baya game da maganar masarautu na
Gaskiya ne, gaskiya ne. To haka. Yau kuma na taho mu sake tattaunawa a cikin shirin, musamman biyo bayan abubuwan da suke ta karaɗe gari da ƙasa ma baki ɗaya. Idan muka dibi faifan siyasa a Najeriya, za a iya cewa bana ta ɗau kallo, ana ta samun sauye-sauyen da ba a saba gani ba. Mutane sun raja'a ga abin da ya shahi haɗakar jam'iyyun adawa don wani yunkuri da suka kira na kawar da gwamnatin da ke ci yanzu ta Tinubu. Kwatsam daga sama sai muka ga cewa gashi na an bijiro da tsohon shugaban Najeriya, wato shugaba Jonathan, a matsayin wanda ake fata ya yi takara a jam'iyyar PDP. Kuma mu mun ji kishin kishin ba tabbas cewa ku nan dai ku ne annan kuna kitsa wannan wato dambarwar siyasar na ƙoƙarin cewa Jonathan ya dawo ya takara. Kahin in shiga ga tambayoyi na, wannan abin da muke ji na cewa ku ne annan kuna architecturing na takarar tashi, haka ne?
Haka ne, gaskiya ne.
Ina dalili?
Akwai dalilai da yawa. Na farko, in ka yi maganar siyasa, ana maganar siyasa ne akan maganar jagoranci na al'ummar Najeriya, wanda yake ta hanyar siyasa ne ake samun shugabanci na tun daga na shugaban ƙasa abin da ya kai ga shugabanci na kansila na local government. Idan kana son ka tsaya takara ko ka riƙa waɗannan muƙaman, dole sai ka bi ta wannan hanya ɗin. To sannan Najeriya ƙasa ce wadda a haɗaka da ƙabiloli daban-daban da addinai daban-daban da bambanci na ra'ayi da sauransu. Kuma ƙasa ce wadda a babba take da mutanen da sun haka miliyan 250 ko fiye da haka. To saboda haka, in ana maganar siyasa kuma ga tsarin mulkin da muke amfani shi wanda ake ce ma Mulkin federalism.
Wato tarayya.
Tarayya, mulkin tarayya wanda jinsi jinsi da kuma ɓangaren ƙabilu iri iri suka haɗu suka kai ga matsayin cewa tare a tsira tare.
Haka.
Kaga akan haka muke, saboda haka ake maganan yadda za a yi a yi mulki wanda ya shahi kowa kuma wanda bai saɓa ma tsarin na wannan demokradiyya ta mulkin haɗaka ba. So ga kuma halin da ake ciki yau, Najeriya an kai wani lokacin da ake neman ta ko ƙaƙa a hita cikin ƙangin da ake ciki na shugabancin da ake ganin cewa bai yi daidai da abin da ya kamata a ce ana amfani da shi na harkokin mulki ba. Don haka kuma an riga an yi zaɓe shekara 2 da sun ka wuce, yanzu sauran shekara 2 a sake kafa wata gwamnati wanda yake kusan ga al'ada shekara guda adda saura. Da an shiga shekara ta huɗu an riga an fara harkan neman zaɓe da kuma wanda za a zaɓa. To kuma kamar yadda ka sani, gwamnatin da ake ciki yanzu ita kanta asalinta gwamnatin haɗaka ce. Kaminta akwai gwamnatin PDP wadda sun shekaru da yawa suna mulki, kusan shekara 16 kamin wannan gwamnati ta zo. Sannan wannan gwamnati ɗin ita ma haɗaka APC haɗaka ce ta jam'iyyoyi daban-daban sun ka zo sun ka haɗu sun kai zaɓen 2015, wanda har aka zo 2023 bayan ƙarshen wa'adin mulkin marigayi Alhaji Muhammadu Buhari. So ga wannan lokacin in ka duba abin da ya faru shine ita PDP ta samu matsala na wacewa tsakaninta, wanda ake jagorantar ta sun kasa haɗa kansu wuri ɗaya. Su zaɓen 2023 nake magana, wannan zaɓen da an kai.
A baya bayan nan
Wanda yake ita kanta APC, kamar yadda ce maka, haɗaka ce an ka samu ta jam'iyyu tsakanin CPC da ACN da ANPP da APGA.
CPC, haka.
Da APGA sun ka haɗu. Ita CPC ita ce kusan gaba, ita ce ke da jagorancin tsohon shugaban ƙasar da ya rasu, Muhammadu Buhari.
Haka ne.
So haka suka haɗu to.
Da ma ƙila wani ɓangare na PDP.
Eh, to da wani ɓangare 'yan PDP da suka zo suka yi joining nasu. Wanda yake wannan the same abin da ya faru 2015, sun ka haɗu sun ka kafa APC wanda ta samu ƙarfin gwiwa kada PDP. Da aka zo 2023 kuma sai marmaki ita kanta PDP ta yi wannan, sai a cikin nata gundarin fatinta sai ta samu mishkila. Mishkila ta samu ita ce ainihin waɗanda suke gagga a ciki sun ka zo sun ka watse, kowa ya ɗibi nashi ɓangare, sun karɓi ƙuri'unsu. Dalili kenan da yasa ga zaɓen shugaban ƙasa aka ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 8, akasin miliyan 12 zuwa miliyan 15.
Na 2015.
Na 2015.
Wato baya aka ci kenan.
Baya aka ci. Dalili kuma shine saboda PDP ta wace ƙuri'unta. Misali, ɗan takarar shugaban ƙasar PDP, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, kaga shi ya takara wanda PDP. Suna tare da a ce Obi ya ɓalle ya koma Labour Party. Haka kuma Kwankwaso shi ma ya ɓalle ya koma NNPP. To, kaga ana haka kuma aka samu gwamnonin PDP irin su Wike da wasu gwamnoni su huɗu suka zama su biyar, su ma suka yi anti-party. Saboda haka ƙuri'un PDP suka wace. Don da za ka haɗa ƙuri'un mutum uku daga cikin waɗannan sun lunka ƙuri'un da APC ta samu wanda ta ci zaɓe da su miliyan 8. To saboda haka da ga yanzu maganar da ake, wannan ɓarkar da aka samu ita ce ake ƙoƙarin a sake ɗinkewa. Wadda APC ta ci zaɓe 2015, haka yanzu idan ma PDP ta yi, ita ma za ta ci zaɓe.
Tun da ka kawo maganar 2015, cin zaɓen jam'iyyar APC a 2015 akwai abubuwa da dama da suka sabbaba wannan yanayin, musamman a arewacin Najeriya, matsalar tsaro da sauransu. In ce ma kaga irin wannan yanayin ne da kake ganin haɗaka na iya kawar da gwamnatin mai ci yanzu?
Eh, yana ciki, yana ciki, amma dai abin da nake so in ce shine, in ka duba wanda ya ci zaɓe 2015 shine Janar Muhammadu Buhari. Kuma Janar Muhammadu Buhari ɗin tun 2002 zuwa 2003 da ya shiga siyasa ya fara takara, ya yi takara sau uku amma bai ci zaɓe ba. Ba don bai da jama'a ba, yana da jama'a, amma bai da wanda kan managing ɗin wannan jama'an nashi.
So sai da an kai alaƙa a haɗaka ɗin nan aka haɗu da su shi shugaban ƙasa na yanzu, Chief Tinubu da sauransu, aka samu aka ci zaɓe. Amma kuma ga wannan lokacin nan ita kanta PDP ɗin kamar an gaji da ita, kuma shigowar insecurity a wannan lokacin yana cikin abin da ya sa aka samu bambantar ra'ayi, har mutane suna ganin kasawar tsohon shugaban ƙasa Jonathan, wanda yake kuma wannan insecurity ɗin da ya faru a ƙasan South East, ko kuma in ce North East,
that is wato arewa maso gabashi.
Gabashi, har ya fara shigowa nan, yana cikin abin da ya ƙara harzuƙa mutane sun haka cewa lalle lalle in ba an kife wannan gwamnati ɗin ba, ƙarshen ta ba za a samu sauƙi ga harkan tsaro ba.
Wani kila zai tambaya cewa duk da masaniya akan irin waɗannan, gwamnatin Jonathan ta sha suka a wancan lokacin akan matsalar tsaro da halin ko in kula da ake zargin ta nuna ma arewacin Najeriya akan matsala ta cin hanci da rashawa da abubuwa makamanta wannan. Sai kuma yanzu ku kudundumo shi a matsayin wanda zai iya ceto Najeriya idan har tana cikin wani halin garari. Anya wannan zai yi daidai da abin da mutane za su karɓa wannan?
Ai komi fahimta yake so. Sannan sau da yawa kakan yi abu daga baya ka gano cewa ka yi kuskure akan wannan abin da ka yi, ko kuma ka dubi akwai gyara ga abin da ka yi. Yanzu kamar misali maganan harkar tsaro. A lokacin nan an samu matsaloli guda biyu. Guda biyu su ne, na farko, lokacin da harkar Boko Haram ta shigo, ta shigo ne da huska ta addini, wanda yake ana ganin kamar wani yunƙuri ne na game da addini. Saboda haka a nan ma arewa, da yawan mutanenmu na arewa ɗin ba su damu da abubuwan da ke faruwa can ba, ko kuma ba su ɗauke shi matsala ta security ba. Saboda yanda abin ya faru, kar ka manta da cewa shi wanda ke shugabancin lokacin gwamnatin Yar'adua ne, kuma Yar'adua ai ɗan arewa ne kuma ɗan Katsina ne. Amma lokacin shi aka fara, aka sa sojoji suka je suka yi harbe-harbe da suka yi da su da 'yan sanda, har inda an ka zo aka kashe shi. Shi ne sanadiyar abin da ya faru. Kamin ya zo ya rasu, shi shugaban ƙasa Ebele Jonathan ya zo ya taking over. Ko da ya taking over, har yanzu nan mahi yawancin arewa ma ba su ga fahimci yadda matsalar take ba. Sannan kuma shi a zaman shi ɗan kudu lokacin nan yana Matsalar cewa ba harkar tsaro kaɗai ba ce, kamar matsala ce ta addini, addinin musulunci.
Matsalar me kenan, Honorable? A wancan lokacin.
A wancan lokacin, a wancan.
Wato kana son ka ce har da ƙabilanci da addinanci ya yi tasiri wajen nuna mishi karan tsana?
Ai ba shi ba, ainihin matsalar ta tsaro da an ka samu ta Boko Haram a Maiduguri, da yawa an ɗauke ta harka ce ta addini, kamar ana faɗa ne da wani jinsi na musulmai. Saboda haka tunda ana faɗa ne na musulunci, kaga shi a matsayin shi na wanda ba musulmi ba, yana da, ya yi taka tsantsan ƙwarai ƙwarai da gaske na gudun. Sannan kuma kar ka manta da cewa daidai da Turawa kamar irin su America da sauransu, duk wani yunƙuri da an ka yi na a sai
makamai. Wato shi ya yi taka tsantsan ka a ce yana faɗa da musulmi.
Kamar a ce ana kashe musulmai ko kuma musulmai ne ana wa kisan gilla da sauransu.
Kenan kai da kanka, Honorable, kana itirafi da cewa an ɗan yi riƙon sakainar kashi a wancan lokacin?
Ba sakainar kashi ake ce mai irin wannan ba.
Me aka
Ai ga harkar mulki, you have to be very dynamic and very strategic. Dole
da hikima da kuma tsari.
Dole ka yi amfani da yanda situation yake. Sannan in ka duba ai toward the end of it, kar ka manta da cewa ɗan jihar Sokoto shi a National Security Advisor, kuma ba zaman shi ɗan jihar Sokoto kaɗai ba, ɗan gidan sarkin musulmi, mace Dasuki, that is Colonel Sambo Dasuki, shi a National Security Advisor. Saboda haka kaga in ma akwai wani abu wanda ya shafi addinin musulunci, by shi National Security Advisor an yi neutralizing ɗin wannan abin. Kuma in ka duba kamin zaɓen 2015, da yawan local government da an riƙe ga hannun 'yan Boko Haram an karɓe su. Don har daga an kai zaɓe saboda a tabbatar da cewa an yi clearing ɗin waɗannan wuraren kamin an ka shiga zaɓe. Saboda haka a wannan lokacin nan tunanin da mutane suke da shi, da ɓangaren gwamnati ɗin, da ɓangaren jama'a, da ɓangaren ma ƙasashen waje, lokacin nan shi ya kawo wasu matsaloli na a tasamma abin kai tsaye. Sannan ai ansa ta riga ta bayyana kanta. Don abin da ansa ta bayyana kanta, bayan shi Jonathan ɗin an anshi gwamnati ga hannun shi, General Buhari ya zo ya taking over. Shekara 8 General Buhari ya yi. Can ba a gama can ba kuma an ka zo an samu matsalar kidnapping Da
Amma ai ba ka ganin kamar shi gwamnatin Buhari din, ko ba komi ta kawo, ta ci zarafi da lagon matsala ta Boko Haram a tsawon mulki?
Kana ɗan Sokoto, kana makwataka da Zamfara da Katsina, har kana magana cewa an ci lagon Boko Haram.
To yanzu misali, idan har Jonathan ya samu dama, wani irin sauyi kake ganin cewa za a iya kawo a farfajiyar siyasa da kuma waɗannan matsalolin na Najeriya?
To kaga dai shi harkar shugabanci, kamar yadda muke da matsala a nan Najeriya yanzu, akwai maganar tsaro, akwai maganar economy, akwai maganar ita kanta zamantakewar mu ta social relationship, that is political association namu da sauran duk matsaloli ne wanda suke babu yau wadda Allah ya lau, dukansu suna da matsaloli. Sannan in ka ɗauki harkar economy, ko da Jonathan ya bar gwamnati, kusan Najeriya ita ce number one duk faɗin Africa, the best abin economic index ɗinmu is higher than duk wani African country. To sannan ita harkar da security ita kanta an tsaye da ita East zone, ba ta shigo nan ta faɗo.
Wato matsalar tsaro ba ta faɗo arewa maso yammaci ba ko tsakiya.
Ko tsakiya ba, wadda ta kai halin da ake ciki yanzu. To sannan
Yanzu kana nuhin ta wuce yanki, ta bi gari kenan?
Kwarai ko da gaske, saboda ai yanzu akwai maganan Boko Haram tana nan bata mutu ba. Sannan abin ya yi extend har ya kai Kwantagora, ya kai Niger State. Ita kanta harkan, me ake ce musu?
Satan mutane da neman kuɗin fansa.
Da kidnapping da sauransu. To sannan issue din, in ka duba lokacin Jonathan, tun lokacin Yar'adua an samu an kai ga understanding da mutanen wanda ake ce mai 'yan tada zaune tsaye na Niger Delta.
IPOB.
IPOB. To sannan in ka duba su IPOB ɗin ai lokacin nan ba su, IPOB na Inyamurai ne, ba su hito kamar yadda suka barazana yanzu ba. To sannan in ka duba can Niger Delta, tun lokacin Yar'adua an kai negotiating da su, ya kasance har an samu production namu na mai ya ƙaru. To saboda haka wa'ancan matsalolin su ne muke gani yanzu sun ƙara zama aggravated ta ɓangaren harkar security. Da sannan in ka komo ta huskar harkar siyasa, ai muna da abin da muke ce ma karɓa-karɓa, rotational presidency da kuma zoning formula, wanda Yarbawa su suka fara instigating din wannan abin, har aka zo aka yi geopolitical zones ɗin da an kai guda shida. Kuma shine dalilin da yasa out of compensation, don a ɗan sanyaya musu la'akari da abin da ya faru zaɓen wannan Abiola, aka zo aka jawo Obasanjo yana prison, aka tsaye da shi takara, kuma aka ba shugabancin Najeriya ya shekara 8. Akasin da aka sa Yar'adua, bayan ya taking over gare shi ya rasu, wanda Jonathan ya zo ya taking over. Jonathan taking over ɗin da ya yi na gwamnatin circumstances ne, don da Yar'adua Yanayi ya kawo.
Yanayi ya kawo.
Daga nan aka zo aka ya tsaya takara, ya yi shekara Ya ci zaɓe zuwa 2010, kuma 2011 ya sake tsaya takara.
2011 kenan.
Amma takarar da ya tsaya Ya karkare.
Ya karkare. Yanke.
To kaga inda bai da damar shi tsaya takara wani lokacin nan da an kai 2012 ba zai tsaya takara, amma ya tsaya takara, ya faɗi zaɓe. So wannan faɗuwar zaɓen da ya yi ita an muharin Buhari ya yi shekara
Wai masana sun siffanta gwamnatin Jonathan a lokacin da ya gwamnati da gwamnati mafi muni a kan abin da shahi cin hanci da rashawa, kuma shi ya ƙarfafa irin waɗannan zargin saboda wasu jawabai da tarihin Najeriya ba zai taɓa mantawa da su ba da ya gabatar. Misali, akwai sadda yana magana akan kamar samar da uzuri ga mukarraban gwamnati ne, yana cewa ba za ka aje akuya ka aje doya ba ka ce ba za ta ci ba, da sauran waɗannan zarge-zargen. Kana ganin cewa mutane sun manta da su ne, za su sake yarda kila irin Jonathan ya sake jagorantar su?
Wato abin da hakikanin gaskiya shine, ba a taɓa gwamnatin da an kawa irin propaganda, an kai mata ɓata.
Aka ɓata ta.
Aka ɓata ta da gangan irin gwamnatin Jonathan ba. Kuma wannan shi ya kawo mana bala'in da muke ciki yanzu. Saboda shi Allah bai kwana bai an gaji. Da zaran kai abu bisa ga zalunci, to ka jira sakamako. Zaluncin da an kawo gwamnatin Jonathan shi ya kawo muke cikin halin da, don duk abin da an ce Jonathan gwamnati shi ta yi, yanzu ya lunka sau huɗu ko sau biyar. Yanzu jama'a fiye da shekara kusan Biyar ko shida ko bakwai tun lokacin gwamnatin Buhari suke cewa su a mai da su ma ga gwamnatin Jonathan, da bakin inda gwamnatin Jonathan ya tsaya, in an ka mai da su can ma su sun wadatu. Wanda kai ka san cewa yin haka nan ma ko gare shi yanzu Jonathan yana da matuƙar wahala saboda an ɓata abin. Misali zan baka, nawa gwangwan madara yake lokacin Jonathan? Nawa buhun shuga yake lokacin Jonathan? Nawa buhun shinkafa yake? Nawa mai yake? Nawa dala take? Yanzu ka ɗauki ɗaya mai akan 97 naira a lita. Yau nawa yake?
Duk waɗannan abubuwan ana cewa ga lokacin naira ta hauhawa albarkacin wani tashin goron zabi da mai yayi. Kana ganin irin wannan yanayin shi Jonathan yana da ƙwarewa da gogewar da zai iya kawo Shi ne nace ai yanayin kamar yanzu man gabaki ɗaya zama warwas a kasuwar duniya, ba shi da wani tasiri ba kamar wancan lokacin.
Yanzu nawa mai yake? Ai yanzu sai ka bincika yanzu nawa mai yake, nawa ake sayar da mai, sannan kuma nawa muke producing per month.
Idan aka zaɓi Jonathan, kana ganin zai iya jawo mutane cikin wani sauƙi a kamar yadda kake da awaya wancan lokacin?
Ai waton me yasa in zaka je neman aure kake bincika uwayen yarinya da danginta da halayyarta da sauransu? Saboda kana neman ka samu iri na ƙwarai. Ka fahimta? So shi kan shi mulki da kake gani, zuciyar kama yadda take tana taimaka maka wajen harkar mulki. Don if you are aggressive type wanda yake Kana da ko saurin hushi ko kuma you are notorious Ko kuma kana kai ɓarawo ne a zahiri, kana ƙoƙarin haka kama, to sai haka duk wanda ka yi wani tsari dole ya lalace.
Kana da saurin hushi. Rashin mutunci.
So ka tsaya ka dubi gundarin yadda nature ɗin Jonathan take da kuma yadda ya da mulkin shi, sannan ka dubi da bayan ta zuwa yanzu, shin gaba mun kaci ko bayan mun kaci? Mina ne wanda an kace Jonathan ya yi wanda ba daidai ba, wanda yanzu cikin shekarun ga
A farfajiyar siyasa, honorable, a farfajiyar siyasar Najeriya tun daga kudu har arewa, ba ku ga wani ƙwararre ba ne da kuka ganin cewa ya cancanci jagoranci Najeriya sai shi?
Waton Najeriya tana cikin wani hali wanda ke buƙatar transition, tana buƙatar one, a kawo mata mutum wanda ya san abin da yake, wanda kuma yake da experience, wanda kuma ya taɓa yi an gani, wanda in aka kawo shi to shi zai saita ta ga akalla misali Jonathan koda da bakin inda ya aje an hakoma. To kuma Jonathan shekara 4 za shi, bai iya shekara 8. Shekarar nan 4 muna buƙatar su zama transition period, zama lokaci.
Wato kamar wurin sauka don sake ɗaura sabon lale.
Inda za a sake zaunawa a shirya a gyara Najeriya ta yanda wanda za su zo an yi musu hanyar da in sun ka hau gwamnati ɗin za su ɗora bisa ga system wanda ka tahiya na adalci, na shugabanci na ƙwarai, ba wanda zai hau mulki yana yayi da ya ga dama.
Babu wanda zai iya samar da wannan transition process ɗin sai shi Jonathan?
A akwai, akwai.
So me yasa sai shi?
Amma wanda ka sani ya yi wanda baka Ba su bayyana ba.
Ba su bayyana ba kenan gare
Yes. To kuma in ka duba daga cikin 'yan takarar ma da ake gani yanzu, ka gwada min wanda yake da quality wanda ya kai nashi. Na farko, educationally shi doctor ne. Na biyu, ba experience na siyasa, ya yi mataimakin gwamna, ya yi gwamna, ya yi mataimakin shugaban ƙasa, sannan ya zo ya shugaban ƙasa. Zaɓen shi da an ka zo, duk kusan mahi yawancin mutane ba su yarda da wannan zaɓen ba. Kamin a haɗi, ya haɗi da baki ne ya ce shi ya yarda, saboda ya faɗi da baki kamar yadda ka faɗi, ka ce ya faɗi wata magana ta yi supporting na harkar corruption. Amma ka manta da cewa the same Jonathan ne ya ce zaman shi shugaban ƙasa bai kai darajar ɗigon ɗan Najeriya ba. Don haka shi da aka shi ɗan Najeriya guda akan tashi buƙatar zaman shugaban ƙasa, ya hasan ya sauka, kuma abin da yake nan.
Ai an ce kamar guguwar ce ya lura da ita ta maimaye ko ina.
Kuma sai Allah ya kaddara shi kaɗai ya lura da ita. Duk waɗanda ke goyon baya ne da wanda a tare da shi da wani jami'ai kwara duk ba su ga wannan guguwa ba, amma shi ya gane ta saboda ya saving ɗin ƙasar nan daga cikin hitina.
Honorable, mun ji kamar kuna ƙoƙarin shi ma a wato ɓangaren mai mara mai baya ku zaƙulo Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso daga Kano. Wannan zargi na mutane ko kuma gama yadda muke ji a wasu kafafe ya tabbata?
Yana cikin wayanda na kowa cancanta da su yi ma Jonathan mataimaki, saboda kamar yadda ka sani, Rabi'u Musa Kwankwaso sananne ne. Kamar yadda Jonathan yake da experience, shi ma yana da experience a lot. Kusan ban san ma wani wanda aka gaba gare shi ba. Why? Because na farko Jonathan Kwankwaso ya yi mataimakin speaker. Saboda haka nan kana ya ɗaukar shi akan matsayin Wanda ke da experience game da harkar majalisa. Na biyu, ya yi gwamna har sau biyu. Sannan ya yi minista, ko minista ɗin ma Minister of Defense ya yi.
Na tsaro.
Na tsaro ya yi. So kaga yana da experience na riƙon jiha, kuma yana da experience na abin da ya shahi.
Shi kuka kalla wannan gogewar tashi?
Sannan yau Najeriya ba wani ɗan siyasa duk faɗin Najeriya wanda ke da ƙuri'a miliyan 1 cikin aljihu ne banda Kwankwaso. Abin da ya sa
A Najeriya gaba ɗaya kana nufin ba wani wanda zai
In ka san shi sai ka gaya mani. Kwankwaso shi kaɗai ke da garanti na ƙuri'a miliyan 1 wanda cikin aljihun shi.
Ai kamar Ko a nan Sokoto kila za a iya samun cikin.
Sai ka faɗa min wanda ka sani wanda adda ƙuri'a miliyan 1 a jihar Sokoto.
Sanata Wamakko.
To ta ina yake da ƙuri'a miliyan 1?
Ba kana ganin mutanen Sokoto da ke mara mai baya ba za su iya bashi wannan adadin?
In za ka magana ka yi ta da wani ba ni ba, saboda lokacin da Sanata Wamakko ya ci gwamna, aka ce ya ci gwamna ko kuma aka zaɓe shi aka sanar da shi shi ne gwamnan jihar Sokoto, ni a chief returning officer na DPP a Kuma ni ne challenge din wannan zaɓe akan magudi aka yi, kuma ka je har kotu kuma aka tabbatar da magana da ni.
A 2007.
Sannan wannan zaɓen da an kai da wannan dawar da sun ka sarki kuma ai ni ne chief returning officer, don haka da an kai zaɓen Sokoto kuma na sani. Don haka ni ba ni Sannan kuma 2011 mun yi siyasa da Wamakko, ko a Wamakko CPC sai da mun haka da shi a Wamakko Local Government.
Wato Kwankwaso dai
Don haka magana cewa Wamakko na da ƙuri'a abin ta kai miliyan 1 ba gaskiya ba ne.
Babu ta.
Yana ko miliyan 10 na ƙuri'a Wamakko na iya samu ta hanyar da yake ya saba da samun ƙuri'a.
Honorable, Kwankwaso ɗin dai akwai magana nema ne shi mara ma Jonathan baya. Abinda nika so in ce, mutane na zargin wannan yunkurin.
Watan ka fahimci cewa banda magana ƙuri'a, Kwankwaso ya yi suna na taimaka ma al'umma, especially waɗanda ba su galihu ko a Kano a zaman shi gwamna. Tsakanin yaran da ya ɗauka ya tura su waje sun kai karatun tuƙin jirgin sama da karatun likita da karatun injiniyarin da sauransu. Duk suna nan yau, kowane sai na iya kore mu kan shi ƙuri'a a baki. Banda wannan, duk abin da ya shahi arewa, Kwankwaso kamin wani ya yunƙura sai ka ji ma ya riga ya kai can. Duk matsalolin Ai suna cikin abin da muka
Waɗannan su dai kuka kalla. Abinda saboda lokaci ya fara matso, abinda ni so in ce, mutane na zargin cewa wannan yunkurin naku kamar wani yunkuri ne na mayar da tafiyar haɗakar jam'iyyun adawa baya, ta yadda za ku kashe musu karsashi a yunkurinsu na sauya gwamnati.
Ba haka abin yake ba.
Yaya yake?
Ai ita kanta tahiyar alaƙa da kake magana, ai taho na tun kowa ya kawo nashi ne a haɗu, sannan a kai ga matsayin wa ya kamata a sa ya jagoranci.
To bayan kamar yanzu sun yi matsaya ma a jam'iyyar ADC.
Ya yi matsayar da sun kai a jam'iyyar ADC, ai Kwankwaso a cikin ANPP yake.
NNPP.
ANPP yake. Jonathan cikin me ake jami, cikin PDP yake. To amma har yanzu cikin wanda suke ADC din suna nan riƙe da jam'iyyar su ta PDP. Ba su yi forming declaration ba, suna can. Saboda haka in dai wannan alaƙa ta gaskiya ce kuma ana son ta ne don a samu ci gaba, a kawo canji bisa ga wannan mugunyar gwamnati da muke su gare ta, to abin da ya kamata dukkan su gaba ɗaya a haɗu a kai ga matsayar wanda ya kamata. Sannan can a ADC ne akwai wanda ke ganin Atiku ya cancanta, akwai wanda ganin me ake ce mishi, El-Rufai ya cancanta, akwai wanda ganin Obi da sauransu. Su ma a can ba wata matsayar da sun kai gare ta. Amma dai at the end of the day, da su da irin Jonathan da su Kwankwaso da kowa za a haɗu a kai ga matsaya guda. Saboda haka da taya su da taya mu duk kusan taya guda ce.
Wani abu da kila ni so tare da lokaci ya mace mu in jiya shine magana ita takarar ta Jonathan da ma dukkanin sauran jam'iyyun adawa. Ta ɗan samu wani shakku ga mutane, musamman a wannan zaɓen cika gurbi da aka yi, inda APC ta kwashi rabo mai tsoka a cikin zaɓuɓɓukan da aka yi na maye gurbi. Me wannan yake nufi a siyasance?
Wannan abin da yake nufi a taƙaice, mutane sun riga sun faɗa, an faɗa ko wani fanni na labarai da sauran inda ake discussion. Magana guda ce, shine cewa wannan ya nuna cewa hanyar da ake son a bi a ci zaɓe kenan na APC a 2027. That is, a yi murɗiya, a yi maguɗi, ko kuma a faɗi zaɓe kawai ba tare da la'akari da
Wato kun zargi cewa an yi maguɗi da
Ai ba zargi mun kai, ai bayyane yake. Don abin da ka sa a ci zaɓe ga shugabanci shine in an kana shugabanci na ƙwarai, ga yunwa, ga rashin tsaro, ga ƙabilanci, ga corruption, sannan kuma a ce kuma ka ci zaɓe.
Ya za a yi ka ci zaɓe kana cikin, kana da waɗannan abubuwa tare da su? Kenan abin da ba daidai ba shi ka sa a ci zaɓe ba abin da a
To a bisa wannan zargin, kana ganin kuna iya hana shi wannan magudin da duk waɗannan abubuwan da kuke zargi an yi?
Ai ma bacci muke yanzu sun tada mu. Inda muna tunanin kamar bai yiwuwa, yanzu sun nuna mun cewa yana yiwuwa. Don saboda mun ɗauki cewa zaɓen za a yi na gaskiya da gaskiya, amma ta bayyana ga kowa ba zaɓen gaskiya za a yi. To tun da ko ba zaɓen gaskiya, kamin a kai wannan lokacin, duk matakin da ya kamata a ɗauka dole a ɗauke shi.
Honorable, lokaci ya kawo mana gagara. Akwai abin da kake so ka rufe da shi a cikin shirin?
Of course, abin da ke son rufe da shi a cikin shiri shine cewa ita dai ga gwamnati da take bisa, kar ta ɗauki cewa wai wanga abu da take yi wai zai ci gaba da ɗorewa haka nan, ko kuma mulkin nata zai ci gaba da ɗorewa, saboda mulki Allah ka bashe shi ga lokacin da ya ga dama kuma ga wanda yake so. Saboda haka duk wani ƙarfin da suke ganin suke da shi ko kuma duk wata dabara suke ci, tana iya kucce musu rana ɗaya. Sannan su kuma waɗanda suke alaƙa na ƙoƙarin su anshi mulki, to san da cewa duk abin da za su yi, su yi shi tsakaninsu da Ubangijin da Yesu. Saboda duk dabaru da wani murɗe-murɗe duk aikin banza ne, Allah bai ga dama ba su samu nasara akan shi ba.
Masu sauraro da kallonmu, barka dai. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a cikin shirin Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa, tare da ɗaya daga cikin 'ya'yan siyasa a jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya, ɗaya daga cikin jagororin kiranye ga tsohon shugaban ƙasa Jonathan ga ya sake mara musu baya ko kuma su mara mai baya ya sake tsayawa takara a 2027, wato Honorable Dahiru Yusuf Yabo. Muna godiya da samun ka a cikin wannan shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki har shirin ya zo muku kamar yadda kuka kalla ko kuka saurara, musamman wanda ya naɗi shirin a faifan bidiyo, Abdul Dike, ni naku Nasir Ibrahim Jambuzu da na gabatar muku nake cewa na bar ku lafiya.